Salamu alaikum, ko da yake ba ma kowa maganar sallama. Kai, billahi da ji da na ganki na zaci wata kalle da amarya ce. Allah, ki ce budurwa ce ki. Ai kin san daga nan ya fi sirri. Kin ga wannan gida da kike ganin shi gidana ne. Allah, kuma irinsu irinsu yana da shi sun fi 30 a garin nan. Ki kwantar da hankalinki. Ba kwana ba, in wata ɗaya zaki a nan baki da matsala. Ba za ki gan buɗe, ranar buɗe ko. Kin gani? Gaggawa ba ta yi ba wallahi. Abin da nake so da ki, gaya min kalan lemon da kike buƙata, da kalan kajin da kike buƙata, da kalan abubuwa da kike buƙata na ci wanda yanzu nan zan fita in miki da su.
Ina son Hollandia.
Hollandia.
Kan fried rice da kaza.
Allah sarki, waye fried rice din? Mai sanyi ko mai?
Ah, jollof rice.
Oh, kin san in ka auri ladan noma, duk irin wannan abubuwan ba fahimtar su kake ba. Jollof rice.
Yes.
Jollof rice. To ki shiga ki huta, ki warware fanka, ko kuma dai bari in nuna miki wasu abubuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum. Na'am. A'a, da nan mana.
Wallahi mai gida ka ga tafiyan ne na tafi kuma yanzu ana ƙoƙarin za a tashi suka yi min alfarma na manta kuɗin ban ɗauka ba.
To akan wannan maimakon ki mun waya in ƙara tura miki sababbin kuɗi.
A'a mai gida na san baka da kuɗi na.
A tsaya tsaya tsaya, kwantar da hankali. Nawa ne kuɗin?
A mai gida ina ruwanka suna ciki.
A'a, ki gaya mun mana.
A'a ba suna ciki na san ba kuɗi ne da ka bai na kai kuɗi dai yanzu mai gida.
Dakata. Kuɗin na san ai dama tun jiya kike ce min 17 ne.
A'a kuɗi na ba 17 ba ne.
Nawa ne?
To kuɗin da za su kai 20 haka.
20,000?
Eh.
25 zan tura miki.
To mai gida akwai wani abu kuma da ban ɗauka ba, sabulun wanka na duk yana ciki.
Sabulu kuma?
Duk suna ciki da yawan shafawa.
To bari in sa miki 30 da sabulun da koma me ki. Yanzu akan 17 kike nema ki daga min hankali.
To mai gida ka san harkar mota dole sai da kuɗi.
Bara in tura miki 20 saboda na yi amfani da su a ciki na gan su ai.
To mai gida kai ba ka da kuɗi?
Akwai a banki ai. Eh kin san kuɗin banki ba fiye taɓa su ake ba sai in lalura irin wannan ta wato. Gaya min account ɗin. Ko da yake
To mai gida akwai atamfofi na fa a ciki ba.
Atamfa.
Atamfofi da lesuka haka da na siya zan kai wa ƙannena biyu da mutanen arziki suna ciki.
Ke wannan tafiyar take ma anya akwai alkhairi a ciki. Yanzu a ce tafiya ba za ki tun dakata mana zan kwaɗe ki wallahi.
Mai gida jira na ake. A'a.
Kin fiye gaggawa da kata da Allah. Kin fiye shirme da shirme. Tun safe tun asuba ki tashi ki ta sa kayayyaki a jaka. Muhimman kayan naki ma biki saka a ciki ba.
Mai gida mantawa na yi shi yasa.
To dakata. Nawa kika siya atamfa?
20,000 ne.
To zan sa miki 40 saboda wannan su ma za a yi aiki da su. Kuɗi ya je.
Eh ya je.
To a gaishe su.
To mai gida dole in ka ga zan shiga dole akwai wani abu da zan ɗauko mai gida. Mai gida ni ban gane ba lafiya kuwa ba ka so in shiga ɗakin nan mai ka ajiye.
Inna lillahi wa ke wai ba kya bin addini ne ba kya bin musulunci ne?
To mai gida akwai mantuwar da ne dole ni zan shiga in ɗauko ta.
Yana da kyau a musulunci aka ce idan ka tafi ka dawo ka canja hanya. Idan ka yi sallama da mutum kuma bai kamata ka ƙara dawowa ba.
To kai me ba ka so in shiga ne mai gida cikin ɗaki?
Mun yi sallama da ke na miki addu'a Allah ya kai ki can lafiya ida da ke lafiya. Kuma yanzu addu'a kina nema ki warware ta a banza.
To mai gida sai ka sake yin wata sabuwar addu'a.
Dakata da Allah. Bara in shiga ɗauko. Me da me?
Da lesi da atamfa guda biyu da material suna nan a ciki.
Ke dakata. Na fahimci ma wallahi biki sallama ba kawai kwatsam kika shigo. Addinin nan naki ba kya kula ba kya ba da muhimmancin addini. Wallahi kin koma can kin yi sallama sannan ki dawo.
To.
Ka ji shirman banza ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah.
Matar nan shiga ban ɗaki. Ta dawo wallahi. Shiga.
Salamu alaikum.
Wa alaika salamu.
Mai gida na yi sallama.
To ki shiga ki ɗauko duk abin da za ki ɗauko. Ina ga kuɗin da na tura miki damun da su zaki.
Oh to mai gida to bari ma in yi fitsari tukuna.
Eh?
Fitsari nake yi.
Da
To mai gida me aka wai me yake faruwa ne yau a gidan nan ni ban sani ba. Na ce ɗaki ka ce kaza, na ce bayi ka ce kaza. To mai gida lafiya kuwa?
Ke Ni fa wallahi kina so auren nan namu ya ƙare a yanzu yanzu ko? Ni ma kike ki mun ƴan kure.
Mai gida ba haka na ce ba, fitsari nake ji, ka san harkar mota.
Ki je can kiyaye a waje.
A'a ni wallahi sai na shiga bayi.
Saboda ɗazu maciji na koro a ɗakin nan ya shige ban ɗaki.
Ba matsala, zan yi addu'a.
Adda ɗana.
Zan yi addu'a. Zan yi addu'a mai gida.
To a yanzu sallamar da kike ta ɗaki ki koma ki ta shiga ban ɗaki har da addu'ar kaucewa najasa ki je ki yo.
Kai, mai gida ni dai ban san me yake faruwa ba wallahi.
Fito fito. Matan nan munafuka ce. Koma ciki koma. Kina ina?
Salamu alaikum.
Zan ɗauki abin mabugi ko da ya fito zan tare shi je ki.
Mai gida na fasa fitsarin nan, nan ana jira na za a tafi, mota ta tashi.
To wallahi na sake ki. Kawai.
Mai gida me ya faru kuma?
Wallahi na sake ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya saki kuma wanda iri ana zaune lafiya?
Kuma kwashe kaya sai ran Juma'a wallahi. Na sake ki, kwashe kaya sai Juma'a, ku ce ki tafi.
To yanzu tafiyar ya za a yi ita, ba zan ɗauki kayan ba mai gida?
Oho, oho, ba za ki ɗauka ba. Je ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke je ki da Allah.